Ka cire hannunka cikin lamarin tsaron arewacin Najeriya, musamman ma na Zamfara. Malam Yusuf Asadus Sunnah, ka cire hannunka daga cikin lamarin sasanci da kuka yi niyyar yi da ɓarayi. Sau nawa na gaya masa? Uku. Dalili kuwa shine wayannan mutanen da kake so wai ko ka tsaya musu ko kai wani abu da ɗinsu. Kai ga zuciyarka kana nuhin ne a yi da gaske, bil haƙƙi, da gaskiya, kai ga yadda kaka nuhi. To su ba haka nan ba ne. Wayannan mutanen da ganin su sun hi Yahudawa bala'i. Sun hi duk wasu kahirai da ka sani da can bala'i. In baka sani ba malam. Tun da kun ka zo kun ka ce an yi magana sasanci da su malam, yau muna Juma'a. Yau Juma'a, yau wannan Juma'a ina ga 14 ne ko 13. Ka je ka tambaya, ko shekaran jiya Laraba kenan ko an tahi, in ka san ƙauyukan nan na Sabon Birni, Ɗan Tudu da Lajange, Ɗan Tudu da Ɗan Tudu sun ka tahi. Kuma wannan yanki na Bello Turji ne, an kashe mutum biyar kuma an tai da wasu, an kawo masu dukiyoyi. Kana ina magana sasanci da kun ka ce an yi? Magana sasanci ƙarya ce. Kuma da an ka ce wai ko an kashe ɓarayi jihar Zamfara ko an yi, gaskiya duk abin akwai tatsuniya cikinta. Don haka nan jama'a, wallahi malam ka tsame hannunka. Kuma ina kira har gobe ga 'yan uwanmu, don Allah jama'a mu koyi sadaukar da rai, mu daina ba da kuɗi akan cewa a fanso ɗan uwanmu, mu daina bayarwa. Amma inda muna da hankali da sense, kuɗin da za mu ba su mu sau makamai da su, mu ma mu riƙe, mu yaƙe su, dole sai an yaƙe su gadan-gadan ko abin yana yiwuwa. Mu daina ba su kuɗi, don kuɗin su yake ƙara hirgita su. Yanzu cikin mutanen da aka kama na Kyambara, ina ga mutum 52 ne ko ba biyu wayanda an ka tafi da su. An ba da kuɗin mutum 10 akan miliyan 2 biyu. Akan miliyan 2 biyu an ka ba da miliyan 20. Yanzu miliyan 20 aƙalla inda za ku kashe ma kanku su, ku sawo makamai kuma ku tare garin ku, wallahi za ku ji sauƙi. Ko kuma a tai har can a yaƙe su, a hito da wanda an kai, wanda ya mutu ya mutu. Mutuwa mu sani mutuwa dole ce. Gudun mutuwa wallahi bai hana a mutu. A tunkari mutuwa shi zai hana a mutu. Jama'a, ina kiran mu da cewa wallahi mu daina ba da kuɗin fansa. Mu koyi sadaukar da ranmu, mu daina ba su kuɗi. Ba su kuɗi shi ke ƙara wannan abubuwan. Mutanen nan ba mutanen arziki ba ne, Malam Yusuf Asadus Sunnah, ka sani. In baka sani ba, don Allah ka zo Zamfara kai sati guda nan ƙauyen maka gani, ka ganin ma idonka. Ka daina kana can Kaduna ka zo ka kai abin nan. Malam Murtala Sokoto, Allah ya ma albarka, gaskiya ka faɗi, magana ka gaskiya ce. Don haka nan dole mu tashi mai magana. Gwamnatin mu kin kasa. Gwamnatin mu daga kan ta shugaban ƙasa har ta zuwa gwamnatin jiha, tsakani da Allah kun kasa. Duk da yake mai girma gwamna Dauda ya iya nashi ƙoƙari, amma gwamnatin tarayya da ta turo su Asadus Sunnah, wallahi tallahi baki mana adalci ba, baki kyauta mana ba, baku kyauta mana ba, baku yi mana adalci ba. Wallahi kun bar mana waje cikin yanayi na tashin hankali. Ƴan uwanmu suna hannun ƴan ta'adda, ba bari sun kai ba, ba bari sun kai ba. Wannan mutane mutanen banza ne, ba a sasanci da wannan mutane. In ko an ce a sasanci, muna lale marhaban da shi, amma da Bello Turji da shi da duk jama'a tai da iyali ne, ya kawo su, su zo a rataye su. Bello Turji a rataye baba ne, a rataye inna tai ta mutu ha. A ɗan ɗaya ne, ɗaya ne duk wanda shi in yana ɗan da shekara 10, duk ɗan shi wanda ya shekara 10 a kashe shi. Kuma ba wai shi dai ba, duk wasu mabiya bayan shi, duk wasu mabiya bayan su a kashe su. To mun yarda da haka nan in sasanci ne. Saboda mi? So hatta sun ɓata, sun gurɓata Hillani gaba ɗayan su, sun ja ma ƴan uwansu baƙin jini. Kuma Bello Turji, ba wannan bidiyon na san Allah zai je gare ka, tsinanne la'alanne, Allah la'anci ka, ka ɓata ƴan uwanka Fulani, ka kun ɓata ma ƴan uwanka Fulani suna, ɗan banza shege, ka ɓata ma ƴan uwanka suna. Kuma dan oh Allah, ku yi hankuri jama'a, ba halina ba ne zage-zage. Abin ne in ya ci maka rai dole ka je ma mi na kai. Sannan mu sani a tsakanin da Allah, gwamnatin tarayya ki ce wai a yi sasanci da su, mu ba a kyauta mana ba. Kenan tsaron ya yi ƙarfin ku, ƴan ta'adda sun yi ƙarfin ku. Yanzu nan ko inda ni bidiyon nan ana iya tracking ɗin wurin a ga cewa ga inda ni tsaya. Yanzu Bello Turji inda ya bidiyo an yi tracking ɗin shi, in Asalafi ya yi tracking ɗin wurin an gani, ba a ba wurin a kama shi a ce ya gagari mutane. Saboda Allah, ƴan siyasa mu wallahi ku tsoron Allah. Yanzu gobe ana zaɓe nan tsakanin Ƙaura ta Arewa, Ƙaura Namoda ta Arewa, ana zaɓen ɗan majalisa. Ka te ka ga yadda an ka tara ƴan banga, ƴan bijilanti, askarawa, wane ne, duka dai a kawo tsaro. Ƴan siyasa mu kun yi ƙaunar siyasa ku akan al'ummar ku. Mu kuma da yake al'ummar Allah ya jarabce mu, a mu daina, dan Allah mu daina ba da kuɗin fansa ga wayannan tsinannu. Mu koyi sadaukar da rai, mu koyi sadaukar da rai. Mutuwa dole ce jama'a. Za ka mutu, zan mutu.
Za ku mutu, za ku mutu, za su mutu, za mu mutu. Don haka nan jama'a, mu daina ba da kuɗi. Kowa ya sayi makami ya kare kai ne, ya kare gidansu. Tunda dai gwamnati ta ce dai tana iya ƙoƙarinta. To mun gode gwamnati. Sannu gwamnati, kina iya ƙoƙarin ki wurin kare ƙuri'arki. Amma wurin kare al'ummarki, wallahi tallahi mu dai jihar Zamfara duk wani zai zo ce maka ko an kashe barayi ko an kama mi, wallahi ƙarya ce. Yanzu haka mutanen Kyamara da an kama cikin su an ba da kuɗin mutum 10 miliyan 20 akan miliyan 2 biyu. Jama'a, a yanzu haka tun jiya nan ma'aikata suka tafi da mutanen, wai bakin sun karɓo su hannun barayi, kuma wallahi kuɗi an ka ba su. Inda za ku gane abun nan kama akwai drama ciki. In an ka ce an kama, an so an kwato mutane daga hannun 'yan ta'adda, gada ku kama murna, wallahi ku kuka, don kuɗi 'yan uwansu na ba da an ka anso su. In gaskiya ne ba a zuwa an so mutum ba a kashe ko su cikin wanda an ka tai an suwa ba ko a kashe barayin. Ai ya kamata a ce a zo da gawa kamar in an so mutum 30 hannun 'yan ta'adda, to a zo da gawa ɗan ta'adda 30 ko 20 ko 10 ko 5 da mashinan su, a ce to ga su wayannan, su cikin su ne an ka fafata da su an ka an so wayannan, amma babu wannan, babu, kawai sai dai a ce an kuɓutar da su. Wallahi kuɗi na kuɓutar da su ƙarya ce. Magana yaƙi da mutanen nan kwata-kwata ba yi akai ba, ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Kuma in mutum yana ganin ba ƙarya ba ce, ya zo jihar mu ya gani. Ku wayanda a wata jiha nake sanan da wannan, wallahi ƙarya ce. Magana wai a ce an yaƙe su ƙarya ce, ƙarya ce. Abin duk drama ce, drama ce. Sai zo su yi ɓanna su tahiyar su, sai da baka ga an zo ma'aikata an zo shikenan. Mu dai Allah dai ya sa mu dace, amma wallahi tallahi Asadu Sunna, ka tsame hannunka cikin lamarin wa'annan 'yan ta'adda. In ba haka ma kai ma ka zama ɗan ta'adda wallahi. Don mutane da yawa sun zan barayi wa'anda ba barayi ba nan jihar Zamfara, ka zo ka tambaya ka jiya. Yanzu akwai wani gari na nan inda sun kai sasanci da barayi, kuɗin da an ka ba na Kyambara da an ka ce a tai a kai su, an garin an ka tai an kai ma kuɗin su za su kai su can. Me kaka nuhi da mutumin da ɗauki buhun kuɗi miliyan 20 shege bai da ko sisi? Wallahi barawo zai zama ko mai garin ne. In ni ga sunan garin nin manta, wallahi da na faɗa muku. Ta ya mutum zai shi ba ɗan ta'adda ba ne, amma shi za a ba kuɗi ya kai ma ɗan ta'adda? Jama'a mu yi hankali, jama'a be carefully. Assalamu alaikum.